Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Annabi ya ce waɗansu kalmomi ne guda biyu. Waɗannan kalmomi sauƙaƙa ne a harshe a wajen faɗansu, suna da nauyi a mizani, suna nauyaya sikelin bawa a ranar Allah. Idan mutum ya samu tasbihi masu yawa, to insha Allah ya samu tsira a gaba ga Allah. Yana daga cikin ayyukan da suka fi nauyaya sikelin bawa ranar alkiyama shine tasbihi da bawa yake yi domin tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, shine thaqilatani fil mizan, suna da nauyi a cikin mizani waɗannan kalmomi guda biyu. Babban, Annabi ya ce habibatani ilar Rahman, ababan soyuwa ne a wajen Allah. Wato na daga cikin abin da Allah ke so yake ƙauna shine ya ji ana tasbihi, ana tsarkake shi. Saboda haka duk lokacin da zaka dukufa domin yin tasbihi, a lokacin kana wani abu ne da Allah yake so, insha Allah kai ma zai maka abin da kake so.
Hadisi ya inganta daga manzo Allah sassama ya ce duk wanda zai ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, to babu wanda zai kamo shi a lada a wannan ranan sai dai wanda ya sau 100n shi din ma ko kuma ya ƙara. Kuma baya wahala, cikin minti nawa zai, minti 15 zaka ce subhanallahi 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 bihamdihi subhanallahi bihamdihi, zaka yi 100. Subhanallahi bihamdihi subhanallahi bihamdihi subhanallahi bihamdihi, minti 15 zaka yi guda 100. Idan ka yaka duk duniya ba wanda zai kamo ka lada sai wanda ya yi wannan ko ya ƙara, saboda falalan da ke cikin wannan tasbihi. Sannan hadisi ya inganta daga manzala sa ya ce kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomin guda biyu suna da sauƙi wajen faɗa a harshe, Allah ta'ala yana son su kuma suna da nauyi a sikeli, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To yana da kyau mutum ya dinga yi. Mala'iku kam suna nan suna ainihin bautawa Ubangiji subhanahu wataala dare da rana ba tare da sun yanke ba, ba sa yankewa. To kai don baka yi tasbihin ba, bai zai cutar da Allah ba, ko baka bauta Allah ba, ba abin da zai same shi. Ko ina sama wurin bauta ne na mala'iku. Manzala sa ya ce addati sama'u fa huqqa laha an ta'idda ma fiha mawdi'u arba'i asabin illa wa fihi malakun sajid. Sama ta yi ƙara, ya kamata ta yi ƙara, don ba inda zaka sa in yatsunka guda huɗu face akwai mala'ika a wajen yana sujjada. Ta cika da mala'iku suna sujjada. Saboda haka in baka yi ba ma Allah ta'ala yana yi abin nan, mala'iku suna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kalmomi da ke da nauyi akan harshe, akwai kalmomin da ba su da nauyi akan harshe, kuma a kowane yare haka ne. Akwai kalmar da a wani yare an gaya maka maimaita ta ma aiki ne, wata ma sai ya zama kalma ce in ka maimaita sai ta canja ma'ana. To a dukkan yare akwai kalma mai sauƙin faɗa, akwai kalma mai wahalan faɗa, kowane yare yana da shi. To su waɗannan kalmomi guda biyun masu sauƙin faɗa ne, bi ma'ana ba su da nauyi akan harshe, in ji fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sannan thaqilatani alal mizan, idan za a auna maka aiki gobe kiyama suna da nauyi akan skeli. Lokacin da ake auna ayyukan alheri zaka gansu ba nauyi a harshe a duniya, amma in ka zo filin kiyama in ka ga nauyinsu akan skeli zaka ce Allahu akbar, yanzu duk wannan kalmomin su ne da wannan nauyi akan skeli, bi ma'ana za su burge ka dan suna me, suna jan skeli. Mafhum? Tayyib. Asalin wannan shi ne fa asalin jan kaya din kenan, ba wai a duniya ba. Wani a duniya ya tara nerori sai ce ya ja me, asalin jan kayan a nan ne. Don asalin jan kaya na hakika wallahi shine na lahira. Duk wani jan kaya a duniya dai ayi ne kawai, amma na tabbas din shine na lahira. To thaqilatani fil mizan, suna jan kaya a lahira. Wa habibatani ila Rahman, shi kuma Allah mai rahama yana son su, yana ƙaunar su. Haba jama'a, kalmomin da aka ce Allah yana so in ka riƙe su ai har ka bar duniya dace ba za ka rabu da su ba.
Habibatani ilar Rahman, Allah yana son su, suna da soyuwa a wurinsa. Su ne subhanallah wa bihamdihi, kalma ta farko. Ta biyu, subhanallahi al'azim. Kalmar farko subhanallah wa bihamdihi, kalma ta biyu subhanallahi al'azim. Na farkon subhanallah wa bihamdihi, tsarki ya tabbata ga Allah tare da yabo da gode masa. Dan alhamdu yabo da godiya ne, ba yabo ne kadai ba, akwai godiya a ciki. Sai subhanallahi al'azim, tsarki ya tabbata ga Allah mai girma. Waɗannan kalmomi guda biyu a cikin zikirai da muke yi, kana zaune a gida ne, kana tuka mota ne, kana tuka mashin ne, kana hutawa ne, ka yawaita ambatansu. In ka je lahira za ka ga asalin jan kaya.
Riwayar al-Imam al-Bukhari, subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi. Amma riwayar al-Imam Muslim fa, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Kuma duk wanda ka ɗauka daidai ne, ko dai subhanallahi al-azim, subhanallahi wa bihamdihi, kalma biyu ne, ko kuma subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Kenan akwai at-taqdim wa ta'khir. A littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 6, shafin 307, Ibn Taymiya ya ce wa amma al-ajru ala qadri ta'a faqad takunu ta'atu lillahi wa li rasulihi fi amalin muyassir. Wato wannan hikima ce ta Allah, zaka samu aiki kaɗan amma ladansa ba ta misituwa. Kama yassara Allahu ala ahli al-islam al-kalimatayn wa huma afdalul a'mali. Duk duniya babu aikin da ya fi waɗannan kalmomi biyu lada a wajen Allah. Saboda haka yasa in mutum ya riƙe su, babu shakka zai tsira. Huma afdalul a'mali, gashi da sauƙi, shi yasa manzon Allah ya ce khafifatani alal lisani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ka ringa yi, ba aikin da zaka yi samar maka lada irin su, babu shi. Amma kuma yana da wuya, zaka samu mai iya haka din kaɗan ne, sai wanda Allah ya datar da shi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kamata ya a ce ko da yaushe kana yin sa. Kuma cikin hikimar Allah, Allah bai saka mishi ka'ida ba. Saboda haka wannan yana cikin al'azkarun mutlaqa, a ko da yaushe kana iya wannan zikiri na Allah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Wato wannan sauƙi ne da Allah ya wa musulmai kadai mabiyan manzon Allah.